Ita farillar dimokuraɗiyya ce, Nasiru, ba a zaɓen mutum a zuba masa ido. In ka ce za ka zuba masa ido, daman abin ba zai yi ba. Amma mu sai mutum ya zo ya baka fatawa, ya ce maka ai tilas ne a matsayinka na musulmi ka je ka yi zaɓe, saboda in baka yi zaɓe ba ga illa kaza, ga illa kaza, ga illa kaza. Kuma shi wannan mutumin sai ya zo ya ce maka idan ka tashi neman yancin ka ta yadda dimokuraɗiyyar ta tsara, sai ya ce ma haramun ne. Amma ya yarda shugaban da dimokuraɗiyyar ta kawo shi ba haram ba ne, kwangilar da ya bayar ba haramun bace, zaluncin da yake bai ce ma komai akai ba. Amma kai da ka ce to ina so in yi amfani da damar dimokuraɗiyyar in kwato yanci na, sai a ce ma kai wannan damar taka haramun ce, ba za ka iya amfani da ita ba.
Gaskiya ne.
In ko babu active citizen participation, babu ƙungiyoyi masu zaman kansu da za su tashi su kunyata gwamnati, sai an yi abu kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza, su nemi a gyara, dimokuraɗiyya ita ba ta yiwuwa. Saboda haka in ba za mu yi tsarin dimokuraɗiyya ba, to kamata ya ɗauko tsari na musulunci wanda ya dace da mu, mu je mu wanda zai kama shugabannin da kanshi ya hukunta su, ba wai haka kawai a zaɓo mutane. Yanzu Yahaya Bello nan da muke magana ya fantama, ya kasa biyan albashin ma'aikata, ya yi ta wato ya zama gwamnan yan fim da mawaka. Nasir, yanzu kuma zaka je ka tadda a jihar Kogi za a bashi fensho wanda yake daidai da albashin gwamnan da yake kai, za a siya mai motoci duk shekara 2 ko shekara 3 da kuɗin gwamnatin jihar Kogi, za a siya mai gida, za a ɗiba mai ma'aikata, za a bashi kuɗin hutu da iyalin shi, za a bashi kuɗin magani. Haka duk gwamnan Najeriya yanzu, musamman gwamnonin Arewa, haka suka yi dokoki.
Jira, jira, jira.
Idan muka dubi al'amari da shi Bulama Bukarti ya tattauna a kai dangane da abubuwan da suke faruwa 'yan kwanakin nan, wasu duk jawabin da ka ga muna yi, duk dai dukkaninmu da mu da ku neman mafita muke yi. Babu wanda zai wayi gari a cikin Najeriya ya ce wannan matsalar ta rayuwa ko wannan matsala ta tsaro bata taba shi ba, ko bata taba wannan shi ba, ko bata taba wani yanki nasa ba. Yana da wahala. So a taƙaice kaga matsala ce wanda kowa da kowa ke cikin ta. To tunda matsala ce wanda kowa da kowa ke cikin ta, to yana da kyau a yi nazari mai kyau tsakanin mu almajirai da malamai da sarakuna da 'yan siyasa, musamman na yankin mu wanda suka san duk matsalan nan. In ka ɗauko talauci, rashin tsaro, duk wani matsala da ka sauko, in ka ɗauko ta a Najeriya, za ka samu in ka kasa kashi 100, arewa ta ɗauki kaso 75 na wannan matsala. Kaɗan ne za ka yi cewa kudu suna fama da shi. So idan muka duba, masu magana na ilimi na cewa wahal afsada dina illa al-muluk wa ulama usu'i wa ruhbanuwa. Duk inda ka ga society ya lalace, duk inda ka ga addini ya lalace, duk inda ka ga zamantakewa ya lalace, ko gwamnati ta lalace, ko ƙasa ta lalace, za ka samu mutum uku suka ba da gudunmawa wajen lalata ta. Na farko, masu mulki, su ne dama masu cewa a yi a yi, a bari a bari, su ne masu gyara. Daga ran da masu mulki suka wayi gari suka juya suka zama su ne masu ɓatawa, to gyarawan yana da wahala don su fawa ke hannunsu. Na biyu, miyagun malamai. Kamar yadda akwai miyagun 'yan siyasa da na ƙwaransu, ba ka iya haɗewa ka ce duk 'yan siyasa mutanen banza ne. Ko shakka babu akwai na ƙwarai, kuma ga sanan ana ganin ɗaiɗaikunsu. Wasu kuma na ƙwaran ne an danne su, ba sa iya magana. Kamar yadda akwai na ƙwarai a cikin 'yan siyasa, haka na ƙwarai a malamai. Kamar yadda kuma akwai na banza a cikin 'yan siyasa wanda kansu kawai suka sani, kansu suke gina, ba su damu da halin da al'umma su suke ciki ba. Wallahi haka nan a cikin malamai akwai su wanda su ma kansu suke ginawa, ba su damu da duk kashe-kashen da ake a arewa ba, da duk matsalar da ke damun arewa nan ba shi ba ne a gaban su, tunda suna samu wajen masu mulki. Kuma kaso mai yawa, bari gaya muku wani magana, ku yi haƙuri da maganganun da zan yi magana a nan wajen. Kaso mai yawa ta lalacewan wasu masu mulki, malamai ke ba wasu malamai ke ba su gudunmawa. Mai mulki baya sake kafa ya miƙe ya abin da yake so muddan akwai malamai na Allah da suka sa mai ido kan lamarinsa. Daga ran da kaga mai mulki ya lalace, to ka tabbata akwai gudunmawar wasu lalatattun malamai a lalacewansa. Wannan ka rubuta ka aje, kuma kai dogon bincike ka tabbatar da haka. Kuma wannan maganar da aka kawo cewa wahal afsada dina illa al-muluk wa ulama usu'i wa ruhbanuha, akwai malaman da sun fi shedanu lalacewa. Amma ba dalili ba ne kuma da zai sa kai kuɗin goro ga dukkan malamai wajen lalacewa, saboda Allah ya ba su wata taskiya kan cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda suka fi kowa tsoron Allah da kiyaye dokan Allah malamai ne. Baya kuma kore samuwan gurbatattu a cikinsu. To yau gurbatattun su suke lalata 'yan siyasa.
Misali, wannan matsala ta taso ta rayuwa. Kowa ya sani abin da ake ƙoƙarin a yi zanga-zanga a kai ba ta shafi kowa da kowa. In ka haɗa gwamnati da matasan da suke so su yi zanga-zanga, matasan nan sun fi gwamnati gaskiya. Kuma idan kuka ga an yi wannan zanga-zangan, ba laifin kowa ba ne, laifin gwamnati ne. Domin ita ta san ta fi kowa sanin hanyar da za ta hana zanga-zangan nan cikin sauƙi ba tare da ma an yi amfani da ƙarfi ba. Tunda yanzu tsoron da muke ji shine ana so a yi amfani da fawon 'yan sanda da sojoji, wanda kuma ba zai wa ƙasar kyau ba, ba zai kyau ba. Saboda haka gwamnati ta fi kowa sanin hanyar da za ta daƙile duk wata rigima da ta taso. Kaga hatta insecurity ɗin nan, wallahi gwamnati ta san hanyar da za ta iya daƙile ta in tana so ta daƙile. Sai dai akwai wasu dalilan da ba za ta iya gaya wa mutane ba ne. Akwai wasu dalilai sai wanda yake cikin system ɗin shi ya san me ke tafiya, shi ya san irin wato taɓarzar da ake a cikin harkan. Shi ya san irin taɓarzar da ake a cikin harkan. Ta maganar ta Bulama Bukarti cewa mu daga cikin al'amari na ra'ayina ya fi karkata game da rashin goyon bayan zanga-zanga, saboda kasantuwar ɓata gari na amfani da wannan daman, ƙarshe abin sai ya ƙare akan mu ya mu talakawa, taɓa dukiyoyin al'umma da sauransu. Saboda mutanenmu ga yadda suka ɗauki rayuwar, saboda an gwaggwada kamar yadda wasu malamai sun kawo misalai da dama. Murnan zaɓe kawai ake fito a yi, amma murnan zaɓen nan ba a kame ba a ƙarewa lafiya. Bare kuma ya ce an waye gari yanzu mutane sun fito cikin fushi, sun fusata, suna neman wani haƙƙi nasu. Al'amarin ba ma tunanin zai yi kyau. To shi yasa mu muka fi ba da ƙarfi da fawa game da cewa su malamai da suke ta ƙoƙarin daƙile matasa, su hanyar da ake so gwamnati ta bi shine za a tirsasa da matsawa malamai su gaya wa gwamnati ta ba da lokaci ga abin da matasa ke so. Kuma idan gwamnati ta ƙi, to ta faɗa wa mutane menene hikimar da yasa ba ta so, menene mani'u, dalilin da ya hana ta ƙoƙarin biya wa wa'innan matasan buƙatunsu. An ce man fetur ya yi tsada, yana daga cikin silar da ya ja mana faɗa a cikin talaucinmu. Ina rantse muku da Allah, in baka san system ɗin da ake ciki ba tsakani ga Allah, wataƙila kai ko dai rashin imani ya hana ka ka fahimci abin da ake so mutane su shugabanni su fahimta, bari ka gaya musu gaskiya a matsayinka na malami wanda kake iya samun daman ganin su, ko kuma a'a, ko rashin kishinka ko wani abu makamancin wannan. Saboda ina mai gaya muku, kira biyu na samu daga Kaduna game da halin da ake ciki, banda waɗanda suke turo saƙonnin neman taimako, muke iya abin da muke iya yi. Labarin da muke samu musamman yankin Kaduna, mutuwa mutane suke yi da yunwa. Wallahi na samu labarin nan majiya mai ƙarfi ta hanyoyi guda biyu. Ana gaya mana cewa malam, ku kira mutane da shugabanni da masu kuɗi su taimakawa bayan Allah. So da dama muna ganin ana fitowa da abinci gero ana kawowa masallatayya da azumi, ana taimakon mutane don su karya azuminsu cikin kwanciyar hankali. Amma da zaran azumi ya wuce, sai ka ga masu kuɗi sun daina wannan abin. Tsakani ga Allah, ba muna cewa dole sai an kawo masallaci ba ne. Kai mai kuɗi, kai ka san su waye talakawa. Wani ma za a ga limamin da ke limanci a ƙofar gidansa yunwa ya kusa kashe shi, bai taimaka masa ba. Ta yaya ba za mu shiga wannan masifar ba? Mutane suna cikin bala'i. Saboda Allah fa, saboda Allah jama'a, muna da tarin masu arziki, muna da tarin masu wadata. Ko su zakkan da Allah subhanahu wata'ala ya ce a riƙa fitarwa, wallahi in ana fitar da shi yadda ya kamata a arewacin Najeriya, na rantse da Allah ba talakan da sai ya jira gwamnati ta bashi abinci ko ta bashi aiki idan ya wadatu da abin da zai ci. Zakkan nan ya wadaci mutane su rayu cikin wadata, cikin yanci. Amma ba a bayarwa. Zakkan ma da Allah ya wajabta a bayar ba a bayarwa, to kuma bare kuma abin da sadaka ce sai ka yi niyyan abin da zaka bayar. Saboda Allah jama'a, kiraye-kirayen da muke samu, dole fa hankalin mu ya tashi. Kuma duk malamin da zai mu'amala da masu mulki ba zai gaya musu gaskiya ba, wannan mu'amala ba ta da amfani. Domin mu'amala ta da kai a matsayinka na ɗan siyasa ko mai mulki shine na farko, kana mu'amala da ni a matsayina na malami, saboda mabiyan da ke tare da ni zan faɗa musu su ji.
To ka gaya mai, idan har baka mabiyan nan ba, in na faɗa musu yau kai mutumin kirki ne kuma mai taimako ne, ka samu madafin iko baka taimaka ba, gobe da me kake so, wani yare kake so in musu su fahimci cewa kai mutumin kirki ne, mai taimako ne? Kenan wannan mu'amalar tamu ba mu'amala ba ce ta amana. Idan kuma malami zai zo ya mu'amala da shugaba, ba zai gaya mai gaskiya a cikin halin da al'umma suke ciki ba, shi kanshi wannan shugaban ya san wannan malamin mace. Wallahi sun sani, ba ba sani ba, sun sani, sun san masu son gaya musu gaskiya, sun san wa'inda aljihunsu ke kawo su. In I'm telling you, sun sani. Mu mun san wannan abu, muna hira da wasu daga cikin su, ai suna faɗa. Akwai malaman da sun san malam malun ne, akwai malaman da sun san a'a, wannan gaskiya za su gaya mana, ko ban ba su ko sisi ba, wannan baya damun su, ai aiki da abin da ake faɗa shi ke damun su. Saboda haka a wannan matakin dole magana ta Bulalan Bulan Bukarti ita nake so in dawo kanta. Idan har demokuraɗiyyar nan ba zai yiwu ba, wanda kowa ya sani, ko kun sani, mun sani, demokuraɗiyya zai wahala ta iya kawo ci gaba a Najeriya, zai wahala. Saboda ita kanta demokuraɗiyyar dokokinta guda nawa ne, amma nawa ake bi a cikinta? Matsalar Najeriya ba matsala ba ce ta musulmi ya shugabanci, yadda na zaga na fahimta, kowa ko kirista ya shugabanci, it doesn't matter, ba wannan ba ne matsalar mu. Matsalar mu shine za mu bi doka. Corruption ɗin nan da ake magana, corruption shi yake ba da dama wani mai addini, wani in ya zo, in ba addinin ku ɗaya ba, ya amfani da mulki ya tozarta ko ya wulaƙanta ku. Idan misali wanda zai zo ya hau mulki zai bi tsarin dokar da aka saka masa, ba zai sauka ba, ya sai cutar da wanda ba musulmi ba, ko wani addini, ko musulmi ya cutar da wanda ba musulmi ba, ko wanda ba musulmi ya cutar da musulmi, tunda tsarin ake bi, dokan ake bi. Kaga ba za a damu da cewa wa zai yi shugabanci ba, saboda in an zo ga tsarin da ake kai. Abin da ya kawo ka akan wannan mulkin shine kai amfani da wannan tsarin don ka kyautata wa mutanenka, amma ba a bi. Shine yasa yau ake wayan gari wata kabila in ta hau ta wahal da wata kabila, wani mai addinin in ya hau ya cutar da wasu masu addinin. Duk menene? Dan rashin bin doka ne da oda. Wata jam'iyya in ta hau ta wahal da wata jam'iyya. Duka abin ya zama mai babu wata manufa mai kyau game da ƙasar. Idan yau Najeriya ta watse, ina kiristancinka, ina musuluncinka? Babu. Ma'ana ba za ka samu damar yin addinin kiristancinka ba, ba za ka samu damar yin addinin musuluncinka ba, tunda an watsa ƙasar. Ashe kenan zaman ƙasan a matsayin ta ƙasa ɗaya shine zaman lafiya na ni da kai, kirista, ni musulmi, wani ɗan jam'iyya kaza, ɗan ƙabila kaza, duka muna zaune ne a ƙasar sanadiyyar ƙasar tana zaune lafiya. Daga ran da muka watsar da zaman lafiya, muka yi watsi da ita, za mu shiga masifar da ba mu taɓa tsammani ba. Ranar ba za ka yi maganan kabila ba, kana ta ranka ne. Radda ƙasar ta watse, ba ma fatan haka, Allah ya tsare, kuma duk wanda yake nufin wargaza ƙasar nan, Allah ka wargaza shi. Ba mai maganan addininsa, ba mai maganan jam'iyyarsa, duka kowa yanzu yana maganar ransa ne. To shugabanni ku ne, idan duk an aka kai wannan matakin, wallahi laifin na wuyanku. Bai yiwuwa ku ce za ku hana mutane protest, ba ma goyon baya, amma za ku hana mutane protest, menene madadin abin da ku kawo kuma bayan protest? A'a, to gwamnati ta ce ba ta son protest, yes, mu ma ba ma so. So amma sai ta ce to yanzu tun menene a cikin abu guda 10 ko guda 5 da kuka lissafo, yanzu ku aje protest ɗin, mun ɗauki guda biyu da za mu zartar da su, ko mun ɗauki guda uku, ku aje protest ɗin, yanzu mun batun maganar jalla tallafin mai ne, to mun dawo da shi, ko mun dawo da wani kaso. Batun maganar insecurity ne, ga matakin da muke shirin ɗauka, ku ga cewa in za a fito protest ɗin. Amma babu, kuna taɓa wa mutane haƙuri, amma babu wani matakin da ake ɗauka. Matakin muke so ku ɗauka don gujewa ɓarnar da za a kawo, don idan ƙasar ta watse, ku kanku ba za ku ji daɗin mulkin ba. Shugaba na jin daɗin mulki ne a ƙasarsa in mutane na jin daɗi. Idan mutane ba sa jin daɗi, ba yadda za a ji daɗin mulkinsa. Haka wannan saƙo ne, ku yaɗa wannan saƙon, saboda me? Magana ta Bula Bukarti cewa in fa demokuraɗiyyar nan ba zai yi ba, wallahi gwamma kuma tsarin musulunci. Eh mana, kuma ko da muka yi maganar dokar musulunci da tsarin musulunci, ai ba mu ce dole wanda ba musulmi ba sai ya shiga ciki. Ko da aka yi maganar shari'a a ƙasar nan, duk rigimar da aka yi ta rigimar shari'a, babu fa wanda ya taɓa tilastawa cewa wannan shari'a sai ta yi aiki akan wanda ba musulmi ba. A'a, za ta yi aiki wa wanda ya yarda da addinin ne. Amma haka aka zo aka ta menene menene abubuwa da yawa, aka yi ta yakan musulmi, aka yi ta faɗa. Ko misali a ce ma ƙasar tana tafiya haka, amma mu 'yan arewa ga tsarin da muka ɗauka wa kanmu, shikenan.
Kuma duk wanda yake musulmi a dan siyasa ne waye, dole akan ƙarƙashin wannan tsarin zai rayu. Tun demokuraɗiyyar ta ƙi. Demokuraɗiyya shekara nawa ana fama da ita? Menene zai sa? Ba shine abin da Bahaushe yake cewa wai in dama ta ƙi a koma hagu ba. Da aka mu ji tsoron Allah, mu tsaya mai nazari, shugabanninmu da malamanmu a yi nazari. Ba zai yiwu a ci gaba da tafiya a haka ba. Wallahi ƙorafe-ƙorafen da muke ji yana da yawa. Mutane na cikin wani hali, talauci ya yi yawa, yunwa ta yi yawa, mutane suna neman yadda za su rayu ne su ci abin da za su ci yanzu. Wallahi galibi mutane sau ɗaya suke ci a rana saboda Allah fa. In mutum ya ci da safe bai ƙara ci sai kuma dare in ya samu, wani kuma sai washe gari. Allah ka shirya da mu, Allah ka datar da mu. Wannan dai saƙon kenan. Allah ka ba mu yadda za mu yi, Allah kuma ka dawo da hankulan shugabanninmu kan wannan jawabi. Wallahu a'lam.